A sabon bidiyo. A yau 'yan uwa na zo muku da wani application mai matuƙar amfani wanda muke kiransa da suna Quran Start. Gashi nan kamar yadda kuke ganin sa. Wannan application ɗin Quran Start zai taimaka ma sosai wajen yin abubuwa da dama, wanda zai taimaka ma wajen in kana da ɗa ko kai kanka ka koyi Ƙur'ani sosai. Kai tsaye za ka iya downloading ɗin wannan application ɗin a Google Play Store ko App Store. Kai tsaye ga shi za mu shiga cikin application ɗin. So wannan shine fuskar application ɗin. So a nan ga wasu gurare nan guda huɗu. Ga na farko nan wanda aka sa "Learn the letters". Na biyu kuma aka sa "Learn the buildings". Na uku kuma aka sa "Learn the rules". Sai na huɗu aka sa "Learn the surahs". So na farko abin da ake nufi zai koya ma babbaƙu ne, ma'ana yadda ake karanta ma harafi. Gashi nan kamar haka.
U. I.
Yadda harafi yake, ma'ana yadda idan harafi ya zo a sama za ka iya cewa a, idan ya zo a ƙasa za ka iya cewa I, idan ya zo da rufu'a za ka iya cewa u, idan ya zo da fataha za ka iya cewa a.
I.
So wannan shine basics wanda zai koya ma yadda ake karanta haruffa, ma'ana kai wasla da harafi. Sai na biyu a taƙaice, shi ma idan ka shiga shi kuma zai karanta ma yadda idan kamar harafi biyu suka zo za ka faɗe su.
I.
Shi ne.
B U A.
Idan harafi ɗaya, biyu, uku duk za ka iya yadda ake karanta su. So wannan shine na biyu. Sai na uku rules, shine tajwidi. Kun ga?
بقرة سورا لهب.
Gashi nan suna koyar da kai yadda idan ka danna, idan harafi ko ya zo da kisra guda biyu, ga yadda za a iya karanta shi.
لهب.
Komai da komai zai koya ma tajwidi a taƙaice kenan.
قسم.
Sai mu tafi gida na huɗu, yadda zai taimaka ma wajen ka san yadda za ka karanta Ƙur'ani a cikin surorinsa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To kun ga a nan ya nuna ma yadda ake karanta bismillah ba tare da kuskure ba.
والعصر.
So wannan shine yadda za su koya ma a ɗan taƙaice yadda za ka iya karanta surorin Ƙur'ani. So wannan application yana makamanci da kamar yadda a Hausa ake yin karatu na irin da ake cewa karatun koyon babbaƙu. So amma nan ya haɗar da hadda tajwidi a ciki da yadda za ka iya karatun Ƙur'ani. So wannan shine application ɗin wanda ake ce ma Quran Start. Yana da matuƙar amfani, za ka iya ƙoƙari ka ɗora wa 'ya'yanka in suna da waya su amfani da shi domin su ƙware, ko kuma kowa ma zai iya amfani da shi domin ya daɗa gyara karatun Ƙur'aninsa. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Kar ku manta da mana subscribe da danna ƙararrawa, sannan ku share ɗin bidiyon. Na gode.